Ka zo kai mana gwamna ba fargaba.
Shaye-shaye mummunar illa ce da ke rikita rayuwar ɗan adam.
Shaye-shaye dai, wato yana nufin amfani da abin da zai sa mutum maye ko gusar masa da tunani ta hanyar sha, ci, ko shinshinawa ko kuma allura.
A zamanin baya sai dai mu ji labarin irin wannan ɗabi'un a ƙasashen ƙetare, wasa-wasa har ya shigo cikin ƙasarmu. Babban haɗarin shine yadda kullum ɗabi'ar shaye-shaye ke ƙara ta'azzara a cikin al'umma. Wani abin takaici, shaye-shaye halayya ce da aka fi danganta ta da 'ya'ya maza. Sai gashi ta zama ruwan dare, har ma matan da suka tsinci kansu a ciki sun fi mazan yawa.
Da yawan mutane ba su ma san menene yake kawo shaye-shaye ba. Waɗansu ma sukan faɗa halin shaye-shaye ba su sani ba. Kaɗan daga cikin abin da yake kawo shaye-shaye. Abu na farko, shan magani ba tare da izinin likita ba.
Abu na biyu, rashin shan magani ba a kan dokar likita ba. Misali, idan an ce ka sha magani na sati ɗaya ko sati 2, sai ka ɗora akan haka, ko kuma idan an ce ka sha cokali ɗaya, kai sai ka sha cokali uku. Abu na uku, matsalar rashin bawa yara kulawa. Wasu iyayen ba su damu da su jawo 'ya'yansu a jiki ba. Hakan na kawo matsalar da a turanci ake cewa depression. Kuma ana samun wannan matsalar ne a tsakanin ma'auratan da suke yawan samun matsala a tsakaninsu. Na huɗu, ma'amala da abokai masu shaye-shaye.
Na biyar, waɗansu iyaye mata suna da sakaci wajen shan magani barkatai a yayin da suke da ciki. Hakan na iya taɓa lafiyar jaririn nasu ma tun kafin ya zo duniya. Da kuma ajiye magani a ko'ina har yaro ƙarami ya zo ya ɗauka ya sha.
Abu na ƙarshe, wani lokacin likitoci ma suna ba da gudunmawarsu ta wajen ba wa mutum maganin da ya fi ƙarfin jininsa ba tare da sun gwada ba.
Shaye-shaye na cikin manyan dalilan da ke rikita ƙwaƙwalwa.
Mu guji shaye-shaye domin tsira da lafiyarmu da kuma sauran 'yan uwanmu.
Ya ku mata, ina so ku sani, mu fa iyaye ne, domin wata rana mu ma za mu haifa.
To wai me ma a cikin shaye-shayen? Wani daɗi ake ji? Ruɗi ne fa kawai na sheɗan, wanda idanu, zukata suka makance aka kasa gani. Bayan Allah ya azurta mu da abubuwan ci da sha masu zaƙi da daɗi wanda harshe ke marmarin kaiwa gare su.
A don haka, gidauniyar AA Zaura tana kira da kakkausan murya. Mu guji shaye-shaye domin yana sawa a aikata manyan laifuka, kamar irin su fyaɗe, fashi da makami, garkuwa da mutane, shiga ƙungiyoyin 'yan bindiga, rashin tsaro, ko kuma mutum ya rasa ransa ma ga baki ɗaya.
Asarar duniya da ta lahira.
Mu haɗa hannu da hannu
domin ceto 'ya'yanmu da sauran al'umma.
Wannan saƙo ne daga gidauniyar AA Zaura ƙarƙashin jagorancinsa.